129.
Alhamdulillah, sirri na uku da zan bamu, shi ma wannan sirri ne na neman arziki daga wajen Allah, wato sirrin laɗifu ne. Amma kuma idan muka ce za mu ɗauki ayar, akwai ayar Allah, Allahu laɗifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Wannan aya ita ce ita kuma sirrin laɗifu ɗin. Idan muka ɗauki sunan Allah Laɗifu, Al-Laɗifu, wato Laɗifu kenan, yana ɗaukar adadi 129. To wannan 129 shine sirrin 129. Idan za mu aikata ita wannan aya ta Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz, shi za mu ɗauka a matsayin adadinmu na 129. Zan ba mu gundarin sirrin ga wanda bai san ilmul abajada ba. Idan za ka aikata sirrin, iya ita wannan ayar za ka ɗauka, sannan ka yi tasrifi da sunan Allah Al-Latifu. Ma'ana, a yayin da ka zo za ka yi wannan aiki, ka tsarkake zuciyarka, ya zamanto lokacin ba ka jin haushin kowa. Yayin da ka tashi aikata wannan sirri, za ka yi wuridin Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz, ko ka cire waƙafin yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz, duk wanda ka yi daidai ne. Za ka karanta shi ƙafa 129 bayan sallar asuba ko kuma bayan sallar isha. Idan kuma kana so, za ka iya rubutawa ka wanke ka sha, shi ma duka wannan ba damuwa ba ne. Ga wanda ya san sirrin abajada, wato ya zai iya cire adadi, to ya cire adadin sunan shi. Bayan ya karanta adadin Latifu 129, sai ya sake karantawa adadin sunan shi. Idan kai jajirtacce ne, ka cire adadin sunanka da na mahaifiyarka, abin da ya baka duka sai ka haɗa ka cire. Idan kuma mutum bai iya ba, to akwai application da muke siyarwa wanda mu muka ƙirƙire shi, mun sa masa karatu, mun sa mai Hausa a ciki, yadda za ka cire adadin sunanka, kai adadin kowace aya ma da kake so. To wannan kuma idan kana buƙata, kana iya kira na 08109988689. In ka biya, sai mu tura maka wannan application. Shi kanshi zai zamanto wata madogara ne a gare ka ta sanin wasu ilimummuka. Ina fatan kowa ya fahimta. To wannan shine sirrin. Sirrin shine adadi 129. Ka fahimta, shi adadi kar a tsallake, kar a rage, shine ruhin sirrin ƙwarai. Sannan sai a yi ƙoƙari sai a tura wa 'yan uwa, kowa da kowa ya samu ya amfana da sirrin. To ina yi wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.